Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
To fa, a karon farko Tijjani Asase ya fito ya yi magana a kan Baban Chinedu a kan maganganun da yake yi a kan Kiristoci. Kamar yadda aka sani, mai sauraro, a yanzu haka jarumai da dama sun fito sun yi magana dangane da Baban Chinedu, musamman Adam A. Zango. A karo na biyu kuma an samu Tijjani ya fito ya magana a kan Baban Chinedu. Haka zalika ya faɗi wasu maganganu dangane da rayuwar Baban Chinedu wanda ya kamata ka saurara ka ji. Haka zalika za ka ji zazzafan martanin da Kirista suka mayarwa da Baban Chinedu a halin yanzu, sakamakon yadda suka ga ya zama musu ƙarfen ƙafa, ma'ana babu damar cirewa. A yanzu haka Baban Chinedu sai ragargazar Kiristoci yake a halin yanzu dangane da al'amuran da yake faruwa a halin yanzu. Za mu kawo muku cikakken bidiyon Tijjani Asase ɗin domin ku saurara ku ji abin da yake bayyanawa a halin yanzu. Amma kafin nan, mai sauraro, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan kada ka manta, mai sauraro, ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. A karon farko Tijjani Asase ya fito ya magana a kan Baban Chinedu dangane da al'amuran da yake fitowa ya maganganu a kan Kiristoci, wanda a yanzu haka ya kamata a ce wasu daga cikin jarumai sun fito sun yaba mai. Ga wannan cikakken bidiyon na Tijjani Asase domin ka saurara ka ji abin da ya bayyana. Amma muna ƙara tuna maka, mai sauraro, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakken bidiyon ka kalla.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ban so in yi magana ba, amma wasu abu da nake ji a raina zan yi magana. Akwai wani mutum da na ji ya fito yana magana cewa wannan abin da Baban Chinedu ya yi kamar yana magana ne akan turo shi aka yi, an turo Rarara ya kasa, shi kuma aka turo shi ta wani ɓangare za a haifar da matsala kamar ɗaukar nauyinsa aka yi. To ya kamata kafin ka yi magana akan mutum ka yi bincike a kai, ka san waye mutum kafin ka faɗi magana a kansa. Inda ka san waye Baban Chinedu da ba za ka faɗa haka ba. Mu 'yan fim mu za mu gaya maka waye Baban Chinedu. Babu abin duniya a gabansa. Yana ɗaya daga cikin mutumin da yake da magana ɗaya a cikinmu. Yana ɗaya daga cikin mutumin da ko wani abu ya faru shi yana iya zama alƙali a cikinmu saboda adalcinsa. Kuma kana kallon Baban Chinedu yana yin wani abu kamar sakarci ko kamar abun wasa da dariya, baka san shi ba, ba talaka ba ne, ba matsiyaci ba ne, yana da uwar kuɗinsa, mai arziki ne. Babu abin da ya nema ya rasa a rayuwa. Idan kai ka kalli Baban Chinedu, ka kalli motocin da yake hawa, ka kalli gidajen da yake mu'amala da su, kawai ka san ƙaddarar rayuwa ta kawo shi cikinmu, kuma yana mu'amala a cikinmu. Kuma ko a cikinmu Baban Chinedu ya fi ƙarfin yaro, dattijo ne, duk inda ya zauna wani mutum ne mai karsima, mai kima, mai daraja. Wannan baban da ka ji ana cewa ajiye Chinedu ba baban banza ba ne, baba ne, baba cikakken baba, wanda majority Kannywood mutane ma baba suke ce masa. A harkar fim ne ake ce masa Baban Chinedu, amma a rayuwa baba ake ce masa, kuma baban baba ne. Kana wani magana wani turo shi aka yi, wani an turo shi sha sha sha. Akwai wanda aka turo ma irin ka, kai ne ma aka turo ka kawai don ka zo ka ɓata wani abu da mutum ya ɗauko na alkhairi, kawai don ka shigar da wani abu. Wawa kawai, wawa, jaki, jahili kawai, ɗan ƙauye. Wai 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 wai, fahimtar ka, fahimtar ka ɗin banza, fahimtar ka ɗin wofi. Ka je ka tambayi baba akan ra'ayi, akan ra'ayi. Ka je ka tambayi har da shi a ma'amalar su ma da zamantakewa da Rarara, ka tambaya ka ji waye Baban Chinedu.
Shi kaifi ɗaya ne kawai, in zai yi zai yi, in ba zai yi ba ba zai yi ba. Ko a cikin farkon bidiyonsa ka je ka ji abin da ya ce, ubana ya kashe min kuɗi na yi karatu, karatu ya kan addinai, ba wai addinin Christianity kawai ba, babu addinin da za ka tambaye shi bai san abin da yake cikinsa ba, saboda ilimin da ije i kenan, kuɗi aka kashe masa yi karatu akan haka. Amma kai da yake stupid ne, jahili ne kai, ɗan ƙauye, ka zo ka ce wani sponsorin ɗinsa aka yi. Kowane mutum da ka sani da irin baiwar da aka yi masa, kuma idan Allah ya tashi bayyana baiwar, to shikenan kawai sai ga ya bayyana abansa. Ka gane, mutane kawai da babu alkhairi a cikin zuciyarku. Idan wannan abin da ya ɗauko da alkhairi ne, Allah ya tabbatar masa da abinsa a kai. Idan kuma akwai kuskure a ciki, Ubangiji Allah ka yafe masa kyakkyawan niyyarsa da ya ɗauko, Allah ya amshi abin, Allah ya yafe masa kuskurensa da yi. Mutane kawai babu alkhairi a bakinku, komai kawai mutum sai ya zo kawai fassarawa, kawai kiyayyarku da wasan Hausan nan. Ba ku ji abin da malamai suke faɗi ba, Allah yana cire matacce daga jikin raye, yana cikin raye daga jikin matacce. Sha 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 kawai.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan cikakken bidiyon tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda wannan lamarin ya kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da wannan labaran da ka saurara a halin yanzu, domin mutane da yawa sun fito suna ta bayyana ra'ayinsu a kan wannan rahoton. Kamar yadda mutane da yawa a halin yanzu babban burinsu shine Baban Chinedu ya ci gaba da gudanar da abin da yake yi a halin yanzu, domin abin da yake aikatawa mai kyau ne ba mara kyau ba. Hakan ne sa mutane da yawa suke yaba mai dangane da irin abubuwan da yake yi. Kuma na san cewa kai ma mai sauraro dole za ka fito ka yaba wa Baban Chinedu bisa wannan ci gaban da yake kawowa a addinin Musulunci da kuma yadda yake fashin baƙi dangane da wasu al'amuran. Na san cewa mai sauraro baka taɓa tunanin cewa Baban Chinedu yana da wannan ilimin ba. Haka zalika mutane da yawa ba su taɓa tunanin cewa yana da wannan ilimin ba, sai a wannan karan da wannan al'amarin ya faru. Muna fatan Allah ya ci gaba da ɗaukaka rayuwarsa, ya kare shi daga duk wani sharri, ya kuma tsaya mai a duk inda yake. Amin summa amin. Na san cewa mai sauraro dole za ka bayyana ra'ayinka dangane da waɗannan labaran. Mu da yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon akan waɗannan labaran da ka saurara. Ka dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta mai sauraro ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun zafafan labaranmu da ɗumi-ɗuminsu da zarar mun ɗora. Mun gode. Sannan mai sauraro muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon akan waɗannan rahotannin da ka saurara a halin yanzu. Sai mun ji daga gare ka.